Waɗansu tawagar mutane uku sun yi tafiya, shine ma'ana in talaka, tafiya ta kama su, mimman kana qablakum, cikin mutanen da suke kafin ku. Wato wannan yana cikin abu na gaibu da Allah ke sanar da manzon Allah, tunda kafin zuwansa abin ya faru Allah ke sanar da shi ko ke biya su habai labari. Idan an ce nafar a larabce, tawagar mutane ma'abuta adadi sun kai uku amma kuma ba su wuce 10 ba, sai a ce musu nafar. Salasatu nafar, tawagar mutane uku mai manka da qablakum, wanda suke kafin ku sun yi tafiya. Hatta awa bihimul mabitu ila ghari, har ya kasance kwana ya kama su ila ghari, ya zuwa ga wani kogon dutse shine ghari. Fa dakhaluhu, sai suka shiga cikin sa a matsayin su na matafiya, suka je wurin dan saboda kwana a wurin, domin almabit kenan dare ya yi musu wajen kenan. Yayin da suka shiga, fan hadara sakharatun min aljabali, sakhara shine irin fallan dutsen nan mulmulalle. Fan hadara sakharatun, sai wani mulmulallen dutse ya gangaro min aljabali, daga saman babban dutsen, fasaddat alaihim alghar, sai ta toshe ƙofar kogon. Irin mulmulallen dutsen da zaka kamar dora shi akai akan dutse, kaga za ga wani mutum 10 kai mutum 100 ma ba za su iya ɗaukar sa ba. To sai ya gangaro daga sama kawai, Allah ya turo shi sai zo ya toshe kogon dutsen da suke ciki. Su suna ciki kuma ya rufe ƙofar, ba halin fita kenan. Faqalu, sai suka ce da junan su, innahu la yunjikum min hadhihi as-sakhra, wallahi ba wanda ya isa yau ya tsamar da ku daga wannan mulmulallen dutse da ya toshe ƙofar kogon nan, illa an tad'u Allah bi salihi a'malikum, sai fa in za ku roki Allah da kyakkyawan aikin, wato ku yi tawassuli da kyakkyawan aikin da kuka taba yi. Qala rajulun minhum, sai wani mutum daga cikin su ya ce, Allahumma in kana li abawani shaykhani kabirani. Yanzu ya tashi zai addu'a ke. Abinda suka ce da juna, ba abin da za a yi sai mu yi addu'a, kuma mun tashi addu'a kowa ya yi tawassuli da kyakkyawan aikin da ya taɓa yi. Sallah ce, zakka ne, biyayya ga iyaye ne, rikon amana ne. Dama mutum yana iya yin tawassuli da kyakkyawan aikinsa, ya ce ya Allah, dan abin da na karanta na alkur'ani mai girma ka biya mun bukatata, ya Allah dan sallah da nake ka biya mun bukatata, ya Allah dan da'a da nake ma iyayena ka biya mun bukatata, dan kare haƙƙin iyalina da nake ka biya mun bukatata. Duk kyakkyawan aiki ya halatta kai tawassuli da shi. Ɗaya daga cikin su ya tashi ya ce Allahumma ya Allah, domin lafazin Allahumma asalinsa ya Allahu ne, da aka kore kalmar ya daga farko sai aka kawo mimun da shadda a ƙarshe ta zama a madadinta. An gane ko? Da haka ba a haɗa su da juna, ba a cewa ya Allahumma kai mai mai kenan, domin ma ɗinta a matsayin ya take dawo o zan an haliya ya unni da kenan. Ba a haɗa su a juna sai a zarura shari'a a ƙa'idar larabci. Inni idza ma hadathun alama aqulu Allahumma yalla umma. To wannan kawai a waƙa kina ba magana ta zabi ba a kawo wannan kenan. Yace Allahumma ya Allah, kana li abawani, ina da mahaifa guda biyu, uwa da uba, shaykhani dattijai, kabirani sun manyanta, wa kuntu la aghbiqu qablahuma ahlan wala malan. Na kasance al'adata ta yau da gobe, la aghbiqu qablahuma, bana kawo abin sha na yamma kafin su, ahalan ga iyalina, wala malan ko ga dukiyata. Abin da ke nufi da mal a nan shine kuyangi da bayi da yake da su. Ya ce yana da iyali, yana da kuyangi, sannan kuma ga iyayensa. To kullum baya kawo abincin dare ga kowa, baya bai mutanen gidansa ko ƴaƴansa ko bayansa har sai ya je ya kai ma iyayensa. Wannan aikin menene? Aikin da'a ke. Al-ghabuk a larabce shine abin sha da ya jibinci dare. Su kasan Laraba al'adarsu da can wurin galibin abincinsu shine nono da dabino. Nono, dabino. To nono irin wanda ake tatsowa da yamma dan a yi amfani da shi a abincin dare sai su ce masa algabuk, wanda yake na safe sai su ce masa asabuh. An fahimta ko? To sai ce la aghbiqu qablahuma, ba na tanadar abin sha na abincin dare qablahuma kafin iyayena, ahalan ga iyalin gidana, wala malam ko kuma bayina, ba na yin haka. Fa na abi talabu shajari, sai neman ganyen bishiya yayi nesa da ni. Wato yana da dabbobi da yake kiwata su, ya je samu bishiya ya hau kai ya kaɗo ganyen dan su ci. Yace to na kurkusan duk ya kare, sai muka tafi nesa dan kiwo. Yawman wata rana, falam urih alaihima, ban dawo wurin mahaifana ba da yamma kamar yadda na saba da maraice ɗin nan, hatta na ma har sai da suka yi bacci.
Fa halabtu lahuma gabuqahuma, sai na je na tatso musu nonon su da na saba ba su. Fa wajadtuhuma na'imaini, sai na samu su biyun da sun yi barci. Fa karitu an uqidhahuma, sai na ga bai dace ba a ce in farkar da su suna barci, na yi rashin ladabi ga mahaifana. Wa an aghbika qablahuma ahlan aw malan, kuma bai dace ba in bari cikin iyalin gidana ko bayina wani ya sha abincin nan na dare kafin ya ci abincin dare ko ya sha abin shan nan kafin iyayena, wannan kuma ban kyautata musu ba. Ka ji fadan Allah. To yanzu ya za a yi kenan? Falabistu, ya ce sai na zauna a yadda nake. Wal qadahu ala yadi, kofi yana hannuna. Al qadah shine babban kofi, irin wanda ya zuba a ƙananan kofuna, an gane ko? Wal qadahu ala yadi, kofi na hannuna, an tazuru istiqazahuma, ina sauraron farkawarsu, hatta baraka alfajr, har sai da alfajr yake to. Wasibiyatu yatazaghawna inda qadami, ga asibiyatu ƙananan yara ƴaƴana, yatazaghawna suna kuka na yunwa, domin addugha'u shine kuka da ke nuna wani abu ya dame ka, kamar kukan yunwa ke. Ga yara ƙanana suna kuka inda kadami, daidai kafafuna, amma na ke in ba su abincin dan ina ganin in na gabatar da su akan iyayena ban kyauta ba, in na farkar da iyayena kuma nan ma ban kyauta ba. Fastaiqaza, iyayena biyu suka farka, fashariba ghabuqahuma, suka sha abin shan su. Allahumma in kuntu fa'altu dhalika ibtigha'a wajhika, ya Allah in wannan abu da na yi na aiwatar da shi ne dan neman yardarka, fa farrij anna ma nahnu bihi, ka kuranye mana abin da muke cikin sa, min hadhihi sakhra, na wannan mulmulallen dutse da wato shi ƙofar wannan kogo. Fanfarjat shay'an, manzon Allah ce sai ƙofar kogon ta dan buɗe kaɗan, la yastati'una al-khuruj minhu, ba za su iya samun ikon fita daga ciki ba. Ya dai dan buɗe ta yadda kila in sun ga waɗansu za su wuce sa ce bayan Allah ku zo ku taimake mu. Qala al-akhar, ɗaya kuma sai ya ce to Allahumma innahu kanat li ibnatu ammi, ya Allah ina da wata yar baffana, ibnatu ammi, ni da mahaifinta ne da wato da babana da babanta kamar wa da kani suke. Kanat li ibnatu ammi kanat ahabba an-nas ilayya, ta kasance ita ce mafi kaunatuwar mutane wurina. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, kuntu uhibbuha ka ashaddi ma yuhibbu rijalun nisa, ce ina kaunarta kamar yadda ka san mafi tsananin soyayyar da namiji ke wa ya mace. Fa aradtuha ala nafsiha, sai na neme ta wa kanta, ma'ana na neman aikata alfasha da ita. Famtana at minni, ita ko sai ta ki, hatta alammat biha sanatun min sinina, har sai da wata shekara ta fari ta kewayo a kanta. Ana ƙarancin abinci, an yi ƙarancin ruwan sama, kamfan ruwan sama ta haifar da yunwa a gari. Faja'atni, sai gashi ta zo wurina, larura ta koro ta. Fa ataituha 20 wa mi'ata dinari, na yadda zan ba ta dinari 120, ala an tukhalli baini wa baina nafsiha, kan cewa ta bani dama in yi duk abin da na ga dama da ita. Ta yadda da haka din. Fa fa'alat, sai ko ta amince da haka. Hatta idza qadartu alaiha, har sai da na sami ikon aiwatar da abin da zan yi da ita. Ma'ana kenan kila ya cire tufafinta, yana tsakankanin ta, ba abin da zai aiwatar. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, falamma qa'adtu baina rijlaiha, yayin da na tsuguna a tsakanin kafafunta, kaga ba abin da yake sai auka mata. Qalat, sai ta ce da ni, ittaqillah, ka ji tsoron Allah, ka kiyaye dokar Allah. Wala tafuddal khatama, kar ka yadda ka sa wannan zobe illa bi haqqihi, sai da haƙƙinsa, sai ka biya farashinsa. Kar ka huda wannan zobe sai da farashinsa. Abin da take nufi, kar ka kawar da budurci na ba tare da ka biya sadaki ba, sai in ka biya sadaki an yi aure. Shine ma'anar wala tafuddal khatama illa bi haqqihi, wato sayan magana ne. Fataharrastu min alwuqu'i alaiha, sai na kyamace in auka akanta, na samu damuwa inda zan auka akanta akwai damuwa ce. Fansaraftu anha, sai na kawar da kai na barta. Wa hiya ahabbu an-nas ilayya, ita ce kuma mafi kaunatuwar mutane gaba ɗaya wurina, inda za a tambaye duniya wa kafi so zan ce ita. Wa taraktu adh-dhahaba alladhi a'taytuha, na ƙyale zinariyar da na bata 120 na bar mata, na ce tashi kije.
Allahumma in kuntu fa'altu dhalika ibtiga'a wajhik, ya ce ya Allah, in na aiwatar da haka dan neman yardanka, fafruj anna ma nahnu fi, ka kuranye mana, ka yaye mana abin da muke cikin sa. Fanfarajat as-sakhratu, sai wannan mulmulallen dutse ya ƙara budewa haka kaɗan, ghaira annahum la yastati'una al-khuruj minha, sai dai ba za su iya fitowa wani dakka ya ne ƙara budewa. Yanzu guda biyu sun yi nasu, saura nawa? Saura na uku. Wa qala thalis, sai na ukun su ya ce Allahumma inni sta'ajartu ujara, ya Allah, aikin alkhairin da zan tuno na taɓa yi, inni sta'ajartu ujara, ne na ɗauki yan aiki. Al ujara jam'i na ajir, al ajir shine lebura. Ista'ajartu, na ɗauko lebura ko na ɗauko ɗan aiki mai kwadago. Wa ataituhum ajrahum, suka zo suka mun leburanci, na baiwa kowa ladansa. Ghayra rajulin wahid, sai wani mutum ɗaya, taraka alladhi lahu wa dhahaba, ya bar abin da ya kamata ya karɓa na ladansa ya tafi. Fa sammartu ajrahu, sai na hauhawar da wannan ladan nashi. At-tasmir ko al-istismar shine investment. Sai na hauhawar da dukiyar, ga kuɗin leburancin sa na yi ne bai zo ya karɓa ba, sai na sa shi cikin dukiyata ina kasuwanci. Da na samu riba in ware kaza nashi kaza na, da na samu riba kaza nashi kaza na. Yau da gobe hatta kafarat minhu al-amwal, har a sanadiyar wannan kuɗin leburancin na yini guda ko na kwana kaɗan dukiyoyi suka yawaita. Faja'ani, sai ya zo min ba da hinin, bayan wani lokaci. Fakala ya ce ya Abdullah, ya kai bawan Allah, addi ilayya ajri, ba ni ladana na kwadago na kuɗin leburanci na da nairan nan. Fa qultu lahu, sai nace da shi kullu ma tara min ajrika, kullu ma tara min ajrika, duk abin nan da ka gani gaba ɗaya yana daga cikin sakamakon ladanka na aikin da kai mun. Min al-ibli, ga raƙuma, wal Bakari, ga shanu, wal ghanam, ga tumaki da awaki, wal raqi, ga bayi. Ka ji dan Allah, amana ce. Kila naira 100 ce, naira 200, sai saka cikin kasuwanci. Duk inda aka samu kuɗi sai ce ga riban naira 200 ɗinsa, ga riban naira 200 ɗinsa. Yau da gobe, yau da gobe, kuɗi suna yawa, kaga riba ma dole za ta karu. So kai naira 3,000, 4,000, kaga riba za ta karu. Da haka da haka kuma sai ga wani mai amfani da kaddara sai ya sai masa, sai ya sai rakumi, sai ya sai tinkiya, sai ya sai akuya, sai ya sai bawa. Duk inda ya ga wani mai abu mai amfani irin wanda ya san zai so wa kansa wannan alkhairin, sai ya sai wa wannan lebar. Bai fi san shi ba, tsammani yake wata rana zai zo. Sai duk abin da ka gani na wannan dukiyar gaba ɗaya wato na kai, ga tumaki, ga awaki, ga shanu, ga raƙuma. Fakala sai ya ce ya Abdullahi la tastahzi bi, ya ce bawan Allah kar ka mai izgili, yanzu da leburancin yan wani lokaci kan gani ga zo ka zuna kwana kuma ka ce tunda wani. Fa qultu, sai nace inni la astahzi bika, ba izgili nake maka ba. Fa akhadahu kullahu, ya ce da ya gane da gaske nake sai ya karɓe duk wannan dukiya ta shi, shanu, raƙuma, tumaki, awaki, bayi. Fastaqahu, ya kora kayan sai ya tafi. Falam yatruk minhu shay'an, bai bar komai ba, ko irin ladan aiki shi ma ba ya masa leburanci ba, ko ladan bai ba. Allahumma in kuntu fa'altu zalika ibtiga'a wajhik, ya Allah idan na aiwatar da haka domin neman yardarka, fafruj anna ma nahnu fi, yaye mana, kuranye mana abin da muke cikin sa. Annabi ya ce fan farajat as-sakhratu, sai wannan katon dutse gaba ɗaya ya buɗe. Fa kharaju, sai suka fito yamsuna, suka yi tafiya. Muna hadisi muttafaqun alayhi, Bukhari da Muslim suka rawaito shi.